Kar a manta da idan muka yi karatu muka ga wata aya mukan faɗi falalarta, to duk wannan dai muka bari. To amma fa yanzu lokaci ya yi fa duk wani abu da aka ce yana da falala zai kare ka, zai ƙara ma lafiya, zai ƙara maka arziki, zai ƙara maka wani abu da kake nema a duniya, ya kamata kar a yi wasa da shi. Ku riƙa ganin irin abubuwan da suke faruwa sai sun faru kuma a yi ta wani kame-kame. Ko? Alhalin mu addinin nan duk ya yi mana komai. Inda an bi ta musulunci ba abin da zai samu irin wannan, da kuma ya samu da an bi musulunci da daga wannan Wuhan ɗin nan, daga wannan garin, cutar ba ta je ko ina ba inda an bi musulunci gaba ɗaya. Yanzu duk fa abubuwan da ake na kariya, rigakafi, duk musulunci tintin ya faɗa. Amma mutane kawai suka wofantar da abin, suke kore mutane barin addinin musulunci, kuma waɗanda suka tsaya ɗin suna bi, suna yi, su kuma aka ya zama su kuma aka kafa musu ƙahon zuƙa. Ana ganin su 'yan bidi'a ne. Haka siddan fa. To saboda haka, da ayoyi guda bakwai wanda sahabbai suke cewa inda za su karanta su, to da masifa za ta, wato ya zama da sama da ƙasa, wato a samu masifar da za ta haɗe sama da ƙasa, sama da taho, ita ma ƙasa ta taho su haɗe guri ɗaya da kuma mutane a ciki. To suke cewa in dai sun karanta waɗannan ayoyin, to ba abin da zai same su, za su fita lafiya. To, dajin ban sani akwai tarbuce ko? Akwai qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana, wanda ita ce muke faɗa a suratul Tauba. Kuma akwai inni tawakkaltu ala rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim, da take ta kuma suratul Hud ko? Sannan akwai wa ka'ayyin min qaryatin la ta'ti rizqaha Allah yarzuquha wa iyyakum huwa samiul alim. Ita kuma take a suratul abin nan Qasas wacce muka karanta, da akwai wacce muka karanta yau, ita kuma take cikin yau ɗin nan, wato wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah, qul afara'aytum ma tad'una in aradani Allahu bidurrin hal hunna kashifatu aw rahimatin hal hunna mumsikatu rahmatihi qul hasbiyallahu alayhi tawakkaltu wa alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalul mutawakkilun. Wacce muka karanta yanzu a sallah. Can kuma mun bar wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu man yasha'u min ibadihi wa huwal ghafurur rahim. A suratul Yunus wajen ƙarshe. Akwai guda ɗaya, suratul Fatir, ita ma mun karanta kwanaki a sallah. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila min ba'dihi wa huwal azizul hakim. Su ne wannan guda bakwai. Mutum ya karanta su a jere kamar yadda suke ɗin nan da safe da yamma, to da masifa da bala'i za su zo su haɗe sama da ƙasa. To insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai fitar da kai kamar yadda Sayyidina Ali radiyallahu anhu karramallahu wajhahu da shi da wasu sahabbai suka faɗa. To saboda haka insha Allah in za mu duba mu ga in akwai su a rubuce, to shi kenan sai a yi foto sai a raba wa mutane. Wannan lokaci lokaci ne duk abin da ka ji zai kare ka, to kai ƙoƙari ya zama cewa ka karanta. Ballantana abu ne Ƙur'ani ne zallansa, kuma kalmomin da suke ciki sun dace da wannan yanayin da ake ciki. Kuma duk da haka mu ci gaba da bin ƙa'idoji wanda su kuma masana likitoci da hukumomi suke faɗa. Duk wannan duk mu bi su. Da Hausa suna cewa taya Allah kiwo ya fi Allah na nan, wanda fassara ce ta wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa a aqil wa tawakkal. Sai ka ɗaure dabbar ka tukunna, sannan sai ka dogara da Allah. An ba ka ce ai shi tun da Allah yana nan kawai ka saki shanunka, ka saki jakunanka da awaki ka ce shi kenan ai Allah yana nan. A'a, ka kawo su gida, idan kajin su ga akurki tukuna sai ka rufe. To sannan sai ka dogara da Allah ɗin. To saboda haka duk wani abu da aka ce zai Kare ka daga wannan cuta wanda su masu bincike kuma fa musulunci ne fa, dama addinin ka ne.
Gaskiya. Gaskiya.
Duk abin da ake faɗa kan gauyin wankewa hannu, wankewa hannu yanzu musulmi sau nawa yake wanke hannunsa?
Gaskiya.
A alwala ma wannan sai ka wanke wannan sau uku, wannan sau uku, ko a alwala ɗaya. Bayan kuma sannan ka zo ka sake wankewa, ka zo ka wanke fuskar, ka zo ka wanke abin. Sannan kuma a ganan duk sanda ka je banɗaki kuma ka zo ka yi alwala har yanzu, kuma ka yi sallah raka'a biyu. Kuma sannan Allah ta'ala ya kankare ma zunubi. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa bai san meye Bilal yayi har ya riga shi shiga aljanna ba. Ya zo ya tsare ce, kai fa Bilal da Allah me kake? Na je zan tafi aljanna kai sai na ji tafiyar takalminka a gaba. Me kake yi har ka riga ni shiga? A gaskiya ni ban san me nake ba.
Gaskiya.
Tana da ya ce to ni dai abin da na san ina yi kawai shine duk lokacin da na je banɗaki ko za'i ko wani fitsari ne na kama ruwa, duk sanda da ne alwala to sai ne sallah raka'a biyu. To wannan ce ta saka Bilal ya shiga aljanna kawai. To saboda haka ballantana mu akwai alwala, in ma za ka je ka gaida malamin ka yana nan a littattafai a rubuce na fikihu sai ka yi alwala. Za ka gaida shehinka sai ka yi alwala. In za ka yi wurdi, wurdin nan wanda ake yi na wazifa, na zikiri, na waye, duk sai ka yi alwala. Ba za ka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala ba sai ka yi alwala. Za ka yi karatun Qur'ani sai ka yi alwala. La yamassu ilal mudahharu. Kullum musulmi a alwala yake, a wanka yake, wanka iri iri. Yanzu in za ka kawo wanka sai ka samu wanka a musulunci ya kai wajen 40 daban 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 daban. In za ka yi kaza ka yi wanka, in za ka yi kaza ka yi wanka, za ka yi dawo ka yi wanka, za ka shiga Makka ka yi wanka, za ka shiga da Madina ka yi wanka, za ka yi wannan ka yi wanka, ka yi wanka, wankan janaba, wankan biki, wanka iri iri, wankan juma'a, za ka sallar idi wanka, komai wanka wanka. Saboda haka addini ne na tsafta. Shi ya sa addinin musulunci dan ma ya kwaɗaitar da kai ya ce annazafa minal iman ko annazafa nisful iman. Kadan aka raba addinin musulunci gida biyu ko aka raba imani gida biyu, to tsafta ta ɗau ɗaya. To saboda haka mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, addinin mu ya tanadar da komai. Duk abin da za a ce ka yi ko kar ka yi, dama a addinin nan akwai shi.
Gaskiya.
To saboda haka sai mu ƙoƙari mu ga kamar da a ce a kar ai taro guri kaza ko ai tun yaushe Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa dama. Ai diddigi ya faɗi irin wannan. Kuma a Ka'aba a tarihi sau nawa ne irin wannan ya faru aka ya zama an ƙaurace wa Ka'aba. In ka duba tarihi za ka gani har sau da yawa, waɗansu sun ce ya kai sau 40 irin wannan yana faruwa, waɗansu sun ce sau 4 a ba a daɗe ba. To saboda haka wannan ba wani abu ba ne a addinin musulunci. Akwai hadisi na Bukhari da Muslim wanda ya nuna cewa za a iya ƙauracewa masallaci in akwai wani abu a ƙasa, in akwai wata annoba. Kuma irin addu'o'i waɗanda ake nan bayan salloli nan suna ce annabi kaza kaza. Idan akwai wani abu a ƙasa wanda ya kasance na cutarwa da jama'a, wannan ya halatta a yi addu'a, a taru a yi addu'a. Wani yana addu'a, wasu suna cewa amin, wannan duk ya halatta. To saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya nufe mu da bin waɗannan ƙa'idoji na zahiri da baɗini, kuma ya nufe mu da ƙara ƙanƙamewa wannan addini namu wanda yake cike da hikima, wanda bai yadda ya bar wanda yake binsa ya tafi neman wani abu a wani guri ba. Kowane irin abu ne, ko abin nan na duniya ne ko na lahira ne. Addinin da ya kasance yake kulawa da kai a kowane irin hali ka samu kanka yana nan. A kowane zamani ka samu kanka yana nan, zai gaya maka yadda za ka tafiyar da rayuwarka a wannan zamani. A duk inda ka samu kanka, addinin musulunci zai gaya maka ga yadda za ka tafiyar da rayuwarka. In a cikin annoba ka samu kanka, addinin musulunci ya tanadar yadda za ka fita daga wanda, yadda kuma za ka kare kanka.
Gaskiya.
To muna fata Allah subhanahu wa ta'ala Ya ƙara tabbatar da mu a wannan addini. Wa'annan watanni masu alfarma, Rajab, Sha'aban, Ramadan, Allah ka ba mu ikon ayyukan da za su amfane mu a duniya da lahira. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan annoba da wa'annan bala'ai da suke zuwa, Allah ta'ala ka kare mu. Allah yana da ikon yi mana abin da ya ga dama da abin da ya ga dama. In kun ga wannan yar ƙwayar cuta ce wacce ba a maganinta, amma ku duba ta haɗa duk wani babba a duniya. Ku duba a Najeriya ma, waye babba bata ba, tun da kan shugaban ƙasa har zuwa ƙasa. Amma kuma cutar ba a ganta ba. Ba bindiga ce da hannunta ba, bom ba ne, ba wani abu ba ne, ba mala'iku ba ne, ba aljanu ba ne. Ita kanta cutar nan ba wanda ya ganta. Ko sai an samu wani ɗan mudubi da dabaru a gani saboda ƙanƙanta. Amma kuma Allah ta'ala kuma ya ci duniya ga baki ɗaya da yaƙi da ita. Babu wani gida, babu wani gari, babu wata ƙasa, babu wani mutum don girmansa ko don launin fatarsa ko don isarsa ko don kuɗinsa ko don ƙarfinsa ko don shi kaza ne ko don mace ce ko don namiji ne ko don yaro ne ko don babba ne ko don yana birni ko don yana ƙauye, wanda za a ce ya guje wannan cuta ko ya fi ƙarfinta, babu. Ita kuma wannan cutar, ita kuma ba wani abu ne wanda za ka gan shi ko wata dabba mai ƙaho ko wani abu da bari ka guje ta. Kwaro ne, wani abu ne ɗan ƙanƙani ba. Amma Allah ta'ala wato ya yi amfani da wannan ɗin, kuma ka duba irin yadda wato gaba ɗaya ya tsorata duniya, ya firgita duniya. Saboda haka cewa wani mutane cewa wanne ya ƙirƙiro kaza kaza, wannan jundi ne, ɗaya ne daga cikin irin rundunonin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Allah shine ya san iyakacin rundunarsa. Saboda haka duk sanda ya ga dama a cikin ƙiftawar ido yana iya halakar da duniyan nan gaba ɗaya da ɗan wani abu ma wanda bai kai girman wannan cutar ba. So saboda haka mu dai ga Allah abin tsoro ne, mu ci gaba da jin tsoronsa, mu ci gaba da kuma yin abubuwan da ya nufe mu da yi, mu ci gaba da aikata abubuwan da ya ce mu yi, mu kaucewa waɗanda ya hana. Kawai shi ne kawai zama lafiya a tare da Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم إنا نسألك الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، ونعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. ربنا نعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربنا نعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد منا وعليك التكلان. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.